Za mu so mu ji sunanka tare da nuna farin cikinka a rana irin ta yau da ka aurar da 'yarka, duk da mu sani ba ita ce ta farko ko kuma ta biyu ce ko kuma ta uku ko kuma ita ce ma 'yar auta ma dai ba mu sani ba. Za mu so ka nuna wa 'yan kallo irin farin cikin da ka nuna a rana ta yau da ka aurar da 'yarka.
To, farko dai, kamar yadda duniya ta sani, sunana Ɗan Azumi Babace ɗaya 'yan gurasa, wanda kuma yanzu ake kira na da Kamaye Awon Igiya. A zance game da nuna farin ciki, wallahi ba zai misaltu ba, domin yau na daɗa cika da farin ciki na san ma wane ne Ɗan Azumi Baban kuma waye Kamayan, saboda tarin masoya da na gani, maza da mata, da suka ringa tururuwa wurin zuwa wajen wannan biki na 'yata Saudatu, wata a mata ita ce ta uku. Na aure da Asiya Ɗan Azumi Baba, Nusaiba Ɗan Azumi Baba, yanzu kuma ga Saudatu Ɗan Azumi Baba. Ina da raguwa kuma guda biyu, akwai Sayyada Ɗan Azumi Baba, akwai Humaira Ɗan Azumi Baba.
Su ma suna kan hanya kenan.
Insha Allah.
To, masha Allah.
Yawa, to wannan shine cika farin ciki na a wannan rana.
Masoya sun zo daga waje da kuma 'yan cikin Kano da kuma mutane 'yan ma'abotan abokan sana'arka.
Ƙwarai kuwa.
Na Kannywood da na Daɗin Kowa
duk gaba ɗaya.
An zazzo.
Tun daga su Iyan Tama, su Awwal Marshal, wanda shine farkon chairman na filmmakers, ga su Aminu Bizi, su Mala Hassan, duk sun zazo. Ai su Ɗan Bayero, ai ban da abin da zan wa Allah sai godiya.
To amma ai mun ji an ce asali da wai Kannywood ɗin ma kuka kafa ta, saboda ku kuna ɗaya daga cikin jigajigan ta, tushenta.
Gaskiya ne, mu ne muka kafa Kannywood, harkar fim ba, mu muka kafa ta.
To amma kuma Allah bai sa ka yi suna a wancan karnin ba sai a wannan lokacin da ka fara shirin Daɗin Kowa kenan.
Eh, to aikin san shi lamarin Ubangiji, ai a can ɗin ma ba zan ce komai ba, domin a can ɗin ma duniya ta san ni.
Ba dai a san fuskar ka.
Ta san sunan, fuskar ce sai a yanzu ne a Daɗin Kowa duniya ta san waye Ɗan Azumi Baba kuma waye Kamaya.
To amma sau da dama mutane ana ce musu Ɗan Azumi ba sa ganewa, sai an ce musu Kamayen nan dole.
To ƙanana kenan na yanzu.
Na yanzu.
Amma daga ɗan shekara 50, 40, in dai aka ce Ɗan Azumi Baba, zaki ji ya ce ce ɗaya 'yan gurasa.
To kuma da acting kake yi ko kuma ko da ta can ɗin ma kana acting ɗin ne, ko kuma wani producing kake ko directing ko dai wani abu?
To ai da can ma kafin fim ɗin ni marubuci ne. Da muka zo kuma muka samar da fim ɗin, sai na zama producer. Da tafiya ta tafiya sai na zama director, producer, marubuci. To kuma sai Allah ya kawo Daɗin Kowa, sai na zama artist kuma mawaƙi.
Har waƙa kake yi?
A ai ni na fara saka waƙa a fim ɗin Hausa da kiɗan piano a yi mamin, ni ne na fara.
Wace waƙa ce kuma a wani fim ne aka yi wannan waƙar?
Wa cikin fim ɗin Badakala.
Ba da kala. Ya sunan waƙar?
A Hamisu Kai Ne Farin Ciki Na.
To gaskiya ne, ko za ka gwada rera mana?
Wannan kuma wani abokina ne da ya san sirri na yake ta zungurowa yake sa ki kike min tambayoyi.
A ya kamata dai ka gwada mana wannan waƙar. Ka ɗan rera mana ita mu ji ta.
To.
Ko za mu tuno?
Hamisu kai ne farin ciki na, Hamisu kai ne farin gani na, Hamisu kai ne yau gani na wanda ka yaye min makanta.
To yanzu a cikin littattafanka da ka rubuta, wani littafi ne ya fi fita ya yi suna a cikin littattafanka da kake yi?
To ai littafi na wanda ya fi suna a duniya shine Rikicin Duniya. Eh.
An yi fim ɗin Rikicin Duniya?
A an yi fim ɗinsa, wanda shine ya zama bakan damiyar Rikicin Duniya. Sakamakon wani fim da su Ibrahim Mandawari suka yi, sunansa Rikicin Duniya. To ni kuma tun da sunan littafin Rikicin Duniya, da na tashi sai na mai da shi ya zama Bakan Damiyar Rikicin Duniya.
Shi ma a ciki kenan an rera waƙar?
A Wannan waƙar da aka yi ita kuma ta background ce, ma'ana labaran fim ɗin
Rera?
Inda ya zama cewa ba za a ɗauke shi ba don kan fim ɗin ya tsawo, sai aka tattare shi a waƙa, amma kuma a ƙarƙashin hoto.
A ƙarƙashin hoto.
Eh.
To, har yanzu kana ci gaba da waƙa ko kuma dai yanzu baka waƙa?
Ai waƙa ni kullum ai ina yin ta. Tunda ina A wannan dai gaskiya ba na yi, amma kuma waƙoƙi kamar yadda na gaya miki ina yi.
Wanda ake sawa a studio.
Yanzu wacce kuka gama hira da ita tana cikin ɗalibaina.
To yanzu
Domin ina da makaranta Darun Na'im 'Yan Muruci, wanda yawanci ni nake rubuta musu waƙoƙi na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ba zan manta ba, ina jin akwai shekarar da sai da na rubuta musu waƙa guda 95 wacce na ba wa ɗalibai ɗaya bayan ɗaya.
Wacce ta rera ranar Maulidi?
Eh.
Masha Allah. To, yanzu kana ci gaba da directing ɗinka da producing ɗinka, har yanzu kana yi, ko kuma dai acting ya ƙwace komai?
A to, ai duk wanda ya samu ai za a iya yi.
Amma dai yanzu baka yi kenan.
A yanzu gaskiya na fi yin da acting. To amma in directing ɗin ma ya zo, ai dama shi
Aka fi
a aljihu yake, ɗauko shi kawai za a kalle shi.
To, rubuta littafin ma yanzu ka dakata kenan?
Ina yi, don yanzu ma ina nan da wani littafi na Ilimi Kwanso.
Ya fita ko yana kan hanya?
Yana nan akan hanyar fitowa.
To, Allah ya fito da shi lafiya.
To, na gode.
Mun gode an baba.
To, na gode. Sannan kuma ga amini na, abokina, wanda tare muka taso da shi tun muna ƙanana, duk abin da na yi ina yaro yayi.
Yayi. Ya sunan shi?
Ibrahim Ma'azzamu na Hajjo. Yawa, bismillah.
To jama'a, kun ga yadda firarmu ta kasance tare da mutanen da suka halarci ɗaurin auren 'yar gidan Kamaye na Daɗin Kowa. Ku ci gaba da kasancewa da Sirrinsu TV, ku ci gaba da kasancewa da Sirrinsu Media TV tare da ni Jamila Usman Baba.
Duniyar fasaha,